Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, bayan gaisuwa mai ɗimbin yawa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da yammaci, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka, ranar Lahadi. To, ‘yan uwana, alkhairin da ke cikin wannan rana, Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikinsa Allah Ubangiji ya raba mu da shi, don alfarman fiyayye shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bamu, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa a cikin zukatanmu. Na'am. ‘Yan uwana, kamar yadda muka gaya, ya kamata a dinga shan dafa'i sosai da ibla'i sirri da karya sammu dai duk gaba ɗaya insha Allahu. To, ga mu ɗauke da babbar tsaraba. Insha Allahu, ‘yan uwana, a yi ƙoƙari a dinga yin aiki da tsarin jiki saboda sha'ani na rayuwa. To insha Allahu, ‘yan uwana, shine na duba da gani na ga ya dace a ce mun kawo sirrikan nan. To insha Allahu, ‘yan uwa, za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku yadda al'amarin wannan ɗin yake. Duk da ma dai ba mu samu dama mun rubuta ayar ba, amma dai na tabbata mutane da yawa, duk da dai malamanmu ne a cikin gida da kuma waliyanmu da shehunanmu da zakirai da sauran almajirai. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu kawo muku wannan ibla'i sirri. ‘Yan uwa, ita rayuwar nan fa sai da gyara kai. Domin kuwa in baka kula da rayuwar taka ba, wani fa neman ta yake rayuwar fa, kai baka sani ba. Amma kuwa in aka ce ka yi ƙoƙari ka gyara kanka, ma'ana ka kintsa kanka, to insha Allahu maƙiyinka in ya ga ya buga, ya buga, ya buga, ya ga abu ya ƙi yiwuwa, to fa nan gaba fa a zahiri dai za ka ga masoyinka ne, to a baɗini fa to maƙiyinka ne. To in ya buga, ya buga, ya kaɗa, ya rawa, ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to dole fa a baɗinin ma ya zama masoyinka. Dan zai ce to wannan ni ban san me ya taka ba. Zai ga yana ta yin abu, yana ta yin abu, kai ko kana ta sha'anin rayuwarka, ba ma ka damu da shi kake ba. Shine don haka muka ga ya dace mu dinga kawowa tsari da kuma karya sammu da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Insha Allahu, mutum da wanda ya san an masa da wanda ma baka san an maka ba. Insha Allahu ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan. Ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan ibla'i sirri, karya sammu da kuma dafa'i. ‘Yan uwana, mu yi ƙoƙari. Wai kana naka, Allah na nasa, kuma na Allah shine gaskiya. Ka san ita rayuwar nan, kamar yadda na gaya a baya, baka damu da mutum ba amma mutum ya damu da kai. Wani gashi kuna tare da shi ne, amma to a A fuska masoyinka ne, amma a zuci wallahi ba masoyinka ba ne. Nema yake ya ga wace hanya zai bi ya ga ya kassara ka. Ko ta hanyar wala Allah hanyar kasuwanci ne, wala Allah gashi nan wani abu ne kuke yi wanda baya son ci gaba. To gashi nan dai abubuwa da dama. To ƴan uwa, shi yasa har kullum muke ba da shawarwari na a dage a dinga neman tsari, a dinga neman tsari sosai sosai. Ƴan uwana, kamar yadda kuka sani, shi fa asiri karɓarsa ba shine amfani da shi ba, shine zai amfanar ka ba. Ma'ana ka karɓe shi ka je ka yi aiki da shi. Ma'ana ka karɓe shi ka yi aiki da shi shine riba, shine ribar ka kuma shine ribar mu. Duk da ma dai ƴan uwa da dama suna yi mana magana cewar suna jin daɗin abubuwan da muke kawo musu. Suna yi, suna jin daɗi, suna samun waraka. To ƴan uwa dai, kamar yadda aka sani, a yi ƙoƙari dai ko da yaushe dai a dinga jarrabawa. Duk da ma dai duk abin da kuka ga mun kawo muku shi, to fa mujarrabun ne a wajenmu. Sahihi ne, sai mun yarda da shi muke kawo muku. To shi yasa ƴan uwa na ga ya dace mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku shi ma ibla'i sihir ɗin nan, da kuma dafa'i, ma'ana karya sammu gaba ɗaya. To insha Allahu ƴan uwa, kan na cika ku da surutu, ba ni so ma muku bayani a kansa. Insha Allahu. Na'am, yawwa, ana rubuta waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ƴan uwa, waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ƴan uwana, sakamakon abin da yasa ban rubuto ayar ba, sai dai ku yi mana haƙuri sakamakon yanayin aiki, shi yasa kuka ga wani sa'in ba ma rubutowa, amma dai da Allah a yi haƙuri. Wannan dai in ka duba tana cikin alif lam mim ahsiban nasi. Ai Allah na to a astaghfirullah, ba alif lam mim ahsiban nasi ba, in ka gulbatur rumi ne, tana suratul ruhmi. Ƙarshen sura kenan, ƙarshen sura. In ka dai ka duba, insha Allahu. Waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Iya nan ana rubutawa 111. Ana rubuta ta 111. Idan an rubuta ta 111 nan, to yadda mahaɗin maganin, yadda za ka yi shi, za ka tafi akwai irin maganin da ake zubarwa haka, irin na gargajiyan nan, za ka ga gidan an je an zuba shi irin a gidan tururuwan nan, to sai ka ɗebo shi. Idan ka ɗebo wannan maganin, yadda ake yi, ka taho da shi gida ka wanke shi. Idan ka wanke shi, sai ka dake shi. Yawwa, ma'ana kun fahimta, irin maganin nan na gargajiya wanda ake zubarwa a gidan tururuwa, ai ana samun sa. To amma fa sai dai baka san in baka san waye zai zubar da shi ba. Ba a so wai kai ka je ka zubar kuma ka je ka ɗebo, a'a, kawai ka je ka, Allah zai baka sa'a, ka je ka samo. Idan ka samo sai ka wanke shi ka dake shi. To yadda ake yi wannan garin, sai ka dinga zubawa a cikin wannan ruwan rubutun kana sha kwana 3. Ka rubuta a cikin ruwan rubutun nan kana sha kwana 3. To insha Allahu Inda sammu a jikinka, wallahi wallahi in ke gaya ma, sai ya kai kafin ka sha kwana 3 ma, wallahi sai ka ji canji a tattare da kai. Yawwa, mun gode da irin wannan.